من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا مولانا محمد وآله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu ta wannan tasha ta Salam TV, barkanmu da warhaka. Muna yi muku sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mun dawo don ci gaba da shirinmu da muka fara tun satuttuka baya da suka gabata, shiri na alaƙar musulmi da Alƙur'ani. A wannan sati, insha Allahu, za mu tattauna ko za mu ɗan yi takaitaccen bayani don jan hankalin 'yan uwanmu game da alaƙa ta gaba, ita ce al'alaƙa at-takhalluqiyya al'amaliyya, ma'ana alaƙa ta ɗabi'antuwa da Alƙur'ani da alaƙa ta aiki da Alƙur'ani. Wannan wata alaƙa ce ta musamman wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya alaƙanta tsakanin musulmi da Alƙur'ani. Mutum a matsayinsa musulmi wajibi ne ya kasance yana yin aiki da Alƙur'ani, wajibi ne ya kasance yana ɗabi'antuwa da ɗabi'a irin ta Alƙur'ani. An tambayi na Aisha radiyallahu ta'ala anha cewa ta yi bayani game da ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda duk wani musulmi na gari a duniya yana koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa cikakkun musulmi na gari, sahabban manzon Allah, suka yi wa Nana Aisha tambaya: yaya ɗabi'un manzon Allah suke dan mu koya? Nana Aisha take cewa da su, ai ɗabi'un manzon Allah gaba ɗaya Alƙur'ani ne. Mana kana khuluquhu alqur'an, ɗabi'unsa sun kasance Alƙur'ani ne. Ma'ana idan ka shiga cikin Alƙur'ani kana karantawa, dukkanin abin da ka ji Ƙur'ani yayi umarni a aikata, to wannan ɗabi'a ce ta manzon Allah, sai ka koya. Duk abin da ka ji Ƙur'ani ya hana, to wannan barin wannan abin ɗabi'a ce ta manzon Allah, kai ma sai ka hannu game da wannan. To wannan ita ce ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin musulmi wajibi ne ko yayi koyi da ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ayoyi guda biyu, a surori guda biyu mabambanta, sura ta farko Suratul Mumtahana, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Haka na a cikin Suratul Ahzab Allah ya ƙara gaya mana: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Ma'ana kwaikwayo, kyakkyawan kwaikwayo ya tabbata a gare ku, ku musulmi, ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda duk musulmi na gari wanda yake so ya amsa sunan musulunci, wajibi ne kasance yana koyi da manzan Allah. Koyi da manzan Allah kuwa shine koyi da Alqur'ani, saboda manzan Allah shi ma yana koyi da Alqur'ani ne. Kaga idan ka kwaikwayi manzan Allah, ka kwaikwayi Qur'ani kenan. In ka kwaikwayi ɗabi'un manzan Allah, ka ɗabi'antu da ɗabi'un Alqur'ani kenan. Saboda haka wannan ita ce ɗabi'a mai girma. Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta manzon Allah kan wannan ɗabi'ar, yake cewa: innaka la'ala khuluqin azim. Saboda ka kai ma a matsayinka na musulmi, matuƙar kana so ka zama azim, mai girma, to lallai ka ɗabi'antu da ɗabi'un Alƙur'ani, sai ka zama mai girma. Dan shi Alƙur'ani littafi ne mai girma, duk wanda ya raɓe shi, ya yi riko da shi, ya ɗabi'antu da shi, to shi ma zai zama mai girma. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ake nufi da ɗabi'antuwa da Alƙur'ani da yin aiki da Alƙur'ani shine a matsayinka na musulmi rayuwarka gaba ɗaya ta zama Ƙur'ani ce a matsayinka na musulmi. Saboda ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna mana maƙasudin saukar da wannan Alƙur'ani ɗin, yana nuna mana irin aikin wannan Alƙur'ani. Aya ta farko a cikin sura ta biyu, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Wannan littafi na Alƙur'ani littafi ne wanda babu kokonto, babu shakka akan cewa daga gurin Allah yake. Sannan kuma ma'ana shi ɗin littafin shiriya ne ga bayin Allah musulmai masu jin tsoron Allah. Ma'ana Alƙur'ani gaida ne ga almuttaqun, masu jin tsoron Allah. Sannan a cikin surar dai Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana: shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnas. Allah ya ce watan Ramadan shine watan da Allah ya saukar da Alƙur'ani. Shi Alƙur'ani shiriya ne ga mutane gaba ɗaya. Kaga ashe kenan Allah subhanahu wataala yana nuna maka a matsayinka na musulmi cewa ka riƙi Alƙur'ani, ka sanya shi a gaba, ya zama shine gaida ɗinka a rayuwarka gaba ɗaya. A wata ayar a cikin Suratul Isra, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Wannan alqur'ani shine littafin da yake shiryatar da mutum hanya wacce take tsayayyar hanya kuma miƙaƙƙiyar hanya. Ashe kenan duk wani abu, duk wani littafi da zaka ɗauka a duniya don ya zama gaida ɗinka a rayuwa bai kai ga alƙur'ani ba. Saboda haka rayuwarka ta addini, rayuwarka ta mu'amala, rayuwarka ta zamantakewa, rayuwarka ta kasuwanci, rayuwarka ta aure, rayuwarka ta kowace irin rayuwa ce, Alƙur'ani ya tsara maka yadda ya kamata kai, saboda Alƙur'ani shine addinin musulunci kakab gaba ɗaya. Ayoyi mabambanta Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna mana cewa Alƙur'ani shine gaida ga mutum musulmi. A cikin suratul Isra, kamar yadda muka faɗa a baya, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Wannan alqur'ani yana shiryatar da kai musulmi game da tafarki wanda yake miƙaƙƙen tafarki. A wata ayar a cikin suratul Qasas, cikin suratul Naml, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa innahu lahudan wa rahmatun lil mu'minin. Shi wannan alqur'ani shiriya ne, sa'annan kuma jin kai ne ga mu'minai. Ayoyi da yawa idan ka shiga alqur'ani duka zaka ga Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna maka cewa a matsayinka na musulmi wajibi ne ka ɗabi'antu ka yi aiki da wannan alqur'ani din. Idan muka ce ɗabi'antuwa da alƙur'ani ko kuma aiki ga alƙur'ani, kamar yadda muka faɗa, shine rayuwarka ka cokanta zama tana kan alƙur'ani. Dukkanin abin da zaka yi sai ka tsaya ka duba alƙur'ani, mai Allah subhanahu wata'ala ya ce, sannan ka aikata wannan abin. Abin da zaka aikata, ka dubo menene hukuncin wannan abin a matsayin shari'a ta addinin musulunci a matsayinka na musulmi. Saboda a matsayinka na musulmi dukkanin wani movement ɗinka musulunci ne. Ba wai sai lalle ka so masallaci zaka yi sallah ba, ba wai sai lallai ka ɗauko zakka zaka bayar shi ne zaka ji a zuciyarka cewa yanzu aikin musulunci zaka yi ba. Tafiyar da kake yi musulunci ne, zamanka musulunci ne, shakar numfashinka musulunci ne, cin abincinka musulunci ne. Saboda haka wajibi ne kasance rayuwarka gaba ɗaya ta zama ka cokan irin ɗabi'a ce ta alƙur'ani. Idan muka duba cikin alƙur'ani za mu ga dukkanin wata ɗabi'a mai kyau alƙur'ani ya yi bayaninta. Haka na dukkanin wata ɗabi'a mara kyau alƙur'ani ya yi bayaninta don a guji wannan ɗabi'ar. Kaɗan daga cikin ɗabi'u waɗanda suke masu kyau wanda alƙur'ani ya yi bayani kuma ɗabi'a ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai haƙuri. Wannan ɗabi'a ce wacce alƙur'ani ya yi bayaninta a ayoyi waɗanda suke masu yawan gaske. Allah subhanahu wa ta'ala da wasu daga cikin ayoyin ma yake nuna falalar yin haƙuri da cewa yana tare da masu haƙuri ɗin. Wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Ku yi haƙuri, Allah subhanahu wa ta'ala na tare da masu haƙuri. Wannan ɗabi'a ce a matsayinka na musulmi wajibi ne ka ɗabi'antu da wannan ɗabi'a ɗin. Sannan alƙur'ani ya mana bayani game da ɗabi'a ta yin afuwa da yafiya ga bayin Allah. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin alƙur'ani yana gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa fa'fu anhum wasfa khudh al'afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Saboda haka wannan ɗabi'a ce wacce take mai kyau, wajibi ne a matsayinka na musulmi ka ɗabi'antu da wannan ɗabi'a. Akwai ɗabi'a ta cika alƙawari. Wannan ɗabi'a ce wacce take alƙur'ani ya kira ka kai musulmi akan ka ɗabi'antu da wannan a ayoyi waɗanda suke mabambanta. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula, a cikin suratul Isra'i kenan. To amma a yanzu idan ka ɗauko wannan ɗabi'a, kyakkyawar ɗabi'a ta cika alƙawari, idan ka saka ta a cikin rayuwar mu al'ummar musulmi, zaka ga cewa gaba ɗaya ɗabi'ar 'yan tsirari daga cikin mu su ne suke iya riƙe wannan ɗabi'ar, suke iya kulawa da ita. Abin takaici, abin kunya, mu ne musulmi wanda Allah ya bamu alƙur'ani, amma sai gashi waɗanda suke ba su imani da alƙur'ani ɗin ba, ba su imani da musulunci ɗin ba, su ne suke practicing ɗin wasu daga cikin ɗabi'un a alƙur'ani ɗin. Amma mu musulmi mun watsar. Yanzu yani a kiristoci ko kuma wasu ma waɗanda suke ba su ma da wani addini, yawanci zaka ga su sun fi kulawa da cika alkawari. Idan mitin aka tsara ƙarfe kaza, ba sa saba alkawari. Amma mu musulmi duk abin da aka tsara a cikin lokaci, ga lokacin da aka ce za a yi, sai ka samu mun karya wannan alkawarin. Har abin ya zama ɗabi'a mu, ba ma jin damuwa ma a cikin zuciyarmu cewa dan mun karya alkawari. Wanda cika alkawari kuwa da shi ne Allah subhanahu wata'ala iya bi annabi Ismail. Allah subhanahu wata'ala yake cewa innahu kana sadiqal wa'd, mutum ne mai yawan cika alkawari. Saboda haka lalle wannan ɗabi'a ce ta alƙur'ani. Wajibi ne a matsayinka na musulmi, a matsayina na musulmi, a matsayinki na musulmi, mu ɗabi'antu da wannan ɗabi'a ta cika alkawari. Saboda haka lallai akwai ɗabi'u masu yawan gaske kamar yadda na faɗa wanda alƙur'ani ya kira zuwa tamassuki da su, ma'ana riko da su. Akwai kuma munanan ɗabi'u waɗanda alƙur'ani ya kira zuwa watsar da su, kamar misali ɗabi'ar ƙarya. Yanzu ɗabi'ar ƙarya ta zama ruwan dare a cikin musulmi. Abun kunya, abun mamaki, ka ji musulmi ba zai magana ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, a cikin maganganu guda biyar sai ka samu zai wahala ka samu guda ɗaya ba ƙarya ba ce.
Idan ka shiga cikin kasuwa, zai wahala ka ji an ƙulla ciniki ɗaya, biyu, uku ba tare da ka ji wani cinikin akwai ƙarya a ciki ba. Ita ma ƙarya ta zama ɗabi'ar mu, wanda kuma addinin Musulunci ya yaƙi wannan ɗabi'a, ya kore ta. Alƙur'ani ya yi fata-fata da wannan ɗabi'a, amma kuma mu musulmi mun ƙi ajiye wannan ɗabi'a. Saboda haka mun ɗauke ta, ta zama ita ce ma rayuwarmu. Wal iyazu billah, har yanzu wasu suna ganin cewa ma rayuwar ma in ba a haɗawa da ƙarya, rayuwar ma ba za ta yiwu ba. In ba ana har haɗawa da ƙarya ba, idan ka ce iya gaskiya zalla za ka yi, to me za ka ci, me za ka samu? To wannan wajibi ne kasance mu yi hattara, mu sani cewa mu musulmi muna da wani gida fa wanda yake na gaba da wannan gidan, shine lahira. Sannan mu sani cewa akwai tambayoyi da za mu amsa a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Kada mu bari wannan rayuwar duniya ta ruɗe mu. Saboda haka a dunkule nasihar da muke a wannan sati shine mu ƙoƙari mu gyara ɗabi'unmu su zama ɗabi'unmu ɗaf da ɗaf irin na Alƙur'ani ne. Duk abin da za mu yi, mu kalli Alƙur'ani, mai Ƙur'ani ya ce, wannan ya halatta, wannan ya halatta, wannan bai halatta ba, wannan kaza. To sai mu zauna lafiya, kuma sai mu samu girma da ɗaukaka kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya samu. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Yan uwa masu sauraron mu, a ɗan nan za mu ɗan takaita da wannan nasiha tamu. Fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a cikin abin da muke faɗa. Allah ya tsarkake zukatanmu, sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon yin aikin abin da muka ji. Don wannan Salam a TV, babbar manufarta shine isar da saƙon addinin Musulunci game da 'yan uwa musulmi don su yi aiki da shi. Saboda haka idan ka saurari wannan bayanin, abin da ake buƙata daga yanzu ka canja ɗabi'unka su zama irin na Alƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu, sai ku danna alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗaura bidiyo za ku same shi.